Gaskiya matakin nasara.
Ku danna subscribe da ƙararrawa domin samun sahihan labarai.
Tun bayan sanda ƙungiyar ECOWAS ta farmaki sojojin Nijar, alamu suka gama nuni akan shugaba Muhammad Bazoum zai koma mulkin shi a ƙasar Nijar. Wayannan rahotanni sun fara bayyana a kafafen sada zumunta kan cewa Muhammad Bazoum nan da gobe ko jibi zai ci gaba da mulkan Nijar, kamar yadda fejin BBC Hausa ya wallafa. A gefe kuma, sojojin juyin mulkin Nijar sun riga sun yi murabus, inda suke ba sojojin ƙungiyar ECOWAS haƙuri da cewa sun tabbata sun yi gagarumin laifi, kuma in Allah ya yarda ba za su ƙara yin irin shi ba. Sai dai kuma shugaban ƙungiyar ECOWAS ɗin, Mr. Bola Ahmed Tinubu, ya yanke musu hukuncin gidan yari na tsawon shekara 40. Ƙasashen da suke goyon bayan ƙungiyar ECOWAS sun fara yin farin ciki tun bayan sanda Bola Ahmed Tinubu ya yanke wannan hukunci. Tun bayan sanda waɗannan rahoto suka fara bayyana a kafafen sada zumunta cewa Muhammad Bazoum zai koma mulkin shi gobe ko jibi a ƙasar ta Nijar, masoya Bazoum ɗin suka fara yin farin ciki. A yanzu dai haka sun fara yin shagali irin na fati. Masu sauraro, domin jin jigon rahotannin da muke ɗauke da shi akan wannan al'amari, sai ku gyara zama ku kuma biyo ma zuwa ƙarshen wannan shiri domin jin cikakken wannan rahoto. Amma kafin nan, kada ku manta ku daure ku yi mana alamar subscribe, sannan ku yi mana alamar ƙararrawa, sannan kada ku manta da alamar liking a ƙasan wannan bidiyo. Tun bayan sanda sojojin ƙasar Najeriya suka farmaki sojojin Nijar, suka yi ta yi musu ɗauki ba daɗe, ma'ana dai suka yi ta kashe su. Yanzu haka sojan Nijar ɗin, wato Janar Abdulrahman Tiyani, yana hannun sojojin ƙungiyar ECOWAS a tsare, kuma an yi da shi ya yi magana inda ya je ya ɓoye Bazoum, amma ya ƙi yin magana. To har yanzu dai sojojin ƙungiyar ECOWAS suna tuntuɓar wannan shugaba ya faɗa musu inda ya ɓoye Bazoum domin ganin sun sake shi. Amma dai ya ce ko da zai rasa rayuwar shi, ba zai taɓa faɗar inda Muhammad Bazoum yake ba. Tun bayan sanda aka yi juyin mulki aka nemi shugaba Muhammad Bazoum aka rasa, kuma ana zargin sojan shine ya sace shi. Yanzu dai ƙungiyar ECOWAS tana ci gaba da bincike akan wannan soja kafin ta ƙarasa yanke mai hukunci. Masu sauraro, wannan dai shine jigon rahoton da muke ɗauke da shi akan wannan al'amari. Duka duka a nan ne muka kawo ƙarshen wannan shiri. Ku daure ku yi mana alamar subscribe, sannan ku yi mana alamar ƙararrawa, sannan kada ku manta da alamar liking a ƙasan wannan bidiyo. Muna godiya da kasancewa da kuke da tashar Zamani TV 24 News.